Idan aka samu kuskure, ina so ka sani a bakin rayuwarka. Da haka ina so ka kula kuma ka yi taka tsantsan. Wallahi idan aka kuskura aka samu wata matsala, to yau za ka kwana a barza.
Ke kuma wace ce? Ya ka kika sinti kanki a wannan yanayi?
Inna lillahi. Sunana Aisha. Ni 'yar anguwar Nasarawa ne. Babata ni kaɗai take da ita wallahi. Shi sa take ɗora min tallan gyaɗa ko kuma awara saboda mu samu abin da za mu ci.
Dan Allah, dan Annabi kar ka kashe ni. Ka taimaka wa rayuwata, kar ka kashe ni.
Ba kashe ki zan yi ba, zan tafi da ke ne.
Kai, Adam, ba oga ya ce karka buɗe mai motar nan ba?
A kaga, kawai na ji ne ana duka a cikin boot, shi yasa kawai na sauko na buɗe.
To yau ka sani cewa ka gwada cewa wuyanka ya kai yanka. Kai shafaffe da mai ko? To yau sai na yi sanadiyar rayuwarka, bari ka gani. Alamu ya nuna an buɗe wannan boot ɗin.
Yawwa, mai doya, cire kuɗinki ki bani canji in samu in je na ɗan yi siyayya, in je in yi abin da zan yi sauri.
Kwana 2 kenan yau ban yi amfani da shi ba, sabida network.
Wayo doya!
Haba Maryam, so nawa za mu gaya miki cewar ki mallaki Moniepoint POS ko don biyan buƙatar kanki da biyan buƙatar kwastomominki?
Moniepoint POS, a ina zan samu dan Allah?
Ka gan shi nan.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana da ke garin Bauchi, ku yi amfani da Moniepoint POS.
domin biyan bukatunku na gaggawa da kuma na yau da kullum. Money Point POS, muna da haba-haba da kuma taka tsantsan da dukiyarku, ga kuma network tsayayya wadda ba ta felin. Muna da sabon tsari ta yadda za ku yi transfer kuɗi daga bankin ku ya zuwa Money Point ba tare da kati ba. Muna nan a Khalid Plaza, IBB Road, daura da fadamar Madawe a garin Bauchi. Ko kuma a tuntuɓi shugabar Money Point na jihar Bauchi, Alhaji Zakiru na Allah, akan lambar waya 0806 973 5265 ko kuma 0809 292 9900 ko kuma 0703 160 1913.
Yawwa, to na gode, Allah ya saka ustaz.
A'a, na bi baka mana.
Uban me zan miki, sai na dawo.
Alamu ya nuna an buɗe wannan boot ɗin.
Ba a buɗe saƙon mai gida har sai ya isa inda ya kamata. Babu wanda ya taɓa haka, don haka ba za a fara a kaina ba.
Ina son ka. You are very smart. Duk da mai gida ya ce kai sabon kamu ne. Ban lamba 10. Ga lamba 9. Kai mai gida. Ba mu mulke.
Mai gida.
Ka kai shi inda ya dace.
Faɗa da cikawa.
Ko me yasa yake kallon boot ɗin nan?
Dalla na ce kana da numban Maryam?
Ma lafiya ku kai da baka magana?
A lafiya, ta ban number amma ban san ina naje ba ne. Kake son da zan samu.
Shike. 070. Kasa?
Yes sir.
31.
Okay.
24 10 78. Yawwa, na gode. Yawwa, ba da.
Hello? Ina fatar da ASP Maryam nake magana.
Yes, this is ASP Maryam speaking.
Ina son baki wani emergency abin na report ne da ke faruwa yanzu a dajin Gubi.
Okay, ina jin ka.
Wasu kidnappers ne suka yi kidnapping din wata yarinya, kuma yanzu haka halin da ake ciki yanzu hakan nan suna nan a dajin Gubi da ita, kuma na san yanzu nan ba da bata lokaci ba ko su kashe ta ko kuma su ɗauke ta su tafi da ita wani wurin da ba za a iya ganin ta ba.
Who are you? Daga ina ma kake magana?
Ba sani na ba ne babban mahimmancin yanzu. Babban mahimmancin shine ki yi ƙoƙari ki je Gubi, ki je ki ceto ran wannan yarinyar da aka kidnapping ɗinta, kuma na san akan wannan abun aka ɗauke ki aiki. Kare dukiyan al'umma da kuma rayukansu.
Hello? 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 Hello?
ASP Maryam. Lafiya ku na ganki haka?
No sir, ba lafiya bane. Yanzu nan wani ya kira ni ya bani report akan can Gubi Forest akwai yan kidnappers a can. Sun yi kidnapping in wata yarinya kuma ban san waye shi ba. Saboda yana gama magana ya kashe wayan shi. Ban san daga ina yake magana ba kuma.
Baki kuma fahimci namban ba.
No sir, unknown number ne.
To maza ki tashi don ki je ki ɗauki mataki akai yanzu yanzu. Zai iya yiwuwa yana daga cikin kidnappers ɗin, amma shi zai yi mutumin kirki ne.
Sir, kidnapper kuma mutumin kirki?
Ƙwarai da gaske ASP, ana iya samun kidnappers kuma mutumin kirki. Wanda yanayi ne yake sa haka, ko a musu dole ko kuma akasin haka. Don haka ki gaggauta saboda lokaci da yanayin da ake ciki. Kin ji ko? Kuma ba tafiyan kawai ba, ku dinga kula da yanayi. Kuma idan kin kasance a can bisa nasara, in kin ga yanayi Ki contacting na in tura miki agaji na gaggawa domin biyan buƙata. Thank you. I wish you all the best.
Eh, kagon za su shigo kenan? To, that's very good. To shi kenan, idan an yi abu zan turo yaro na gaba ɗaya sai a yi shipping ɗinsu kawai zuwa warehouse ko? Yawwa, bari zan kira ka daga baya. Yawwa. Ya Adam, saƙon da na baka ya isa?
Na isar da sakonka kamar yadda ka umurce ni na yi.
Ka tabbatar?
Na tabbatar.
Ina abin da ya baka ka kawo mu? That's very good. Very good. Da kyau. Aikinka ya yi. Shikenan Adam, za ka iya tafiya.
Mai gida.
Na'am.
Ya kamata mu canja mazauni. Saboda kai ka sani zama a guɗe tsautsayi ne.
Ka yi tunani mai kyau, don haka a kunce yarinyar nan.
Stone, ku ce mana ita.
Don't move. Duk wanda ya motsi ku harbe shi. Constable Ankabu, zo ka kunce shi.
Yes, ma. Yes, ma.
Alhaji, lafiya na ganka haka?
Motar ne kawai ta lalace mana a hanya wallahi. Muna kan hanyar tafiya wallahi. Wallahi.
Na baka shawara. AIA Gokaru Moto su ne can da zaka je ka samu garanti moto mai kyau wanda zaka siya, zaka shekara 5 ma ba taba ko kunce fulog ba a jikinta. Ga ta wanda nake da shi ka ganta, zaka ga kaman jeje na seta. Yau shekaran ta ɗaya da wani abu hannuna.
Wallahi ni ne da kin jin shawari na. Ka gani da ka bani shawarin da na ɗauka da dai an wuce haka wallahi. Yanzu in mun je za a samu mai kyau mai rai.
Da a samu mai kyau.
To mu je.
Dama ina baka shawara. To wannan kuma ya za ta yanzu?
Eh, mu je mu je. A sai mu rufe tan batta na.
Ko?
Eh.
Ka hakura ma da take nan.
A daga baya a san da za a yi. Mu je mu je.
To shikenan, mu je sai mu turo ko makanikai.
Eh, mu je Hajiya, ku zo mu je, ku zo mu je. A amarya, ya ki gani?
Kai, ai mai gida ba magana. Wannan mota ai ta fita kunya ce.
Hajiya ba yaya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To ku shiga mu je uwar gida. Hajiya ba bismillah. To yanzu na'am.
A'a, dakata mai gida. Ai bari an gaya maka. Farin cikin mu shine farin cikin ka.
Mm.
Farin cikin ka kuma shine farin cikin mu.
Mm.
Yanda ka gwangwaje da wannan mota mai zafi na shiga taro, ya kamata da ni da uwar gidana mu ma ɗayo mana ɗaɗɗaya.
A to amarya ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda daga yau kun daina turin mota.
Domin samun ingantattun motoci da ku da iyalanku.
Ina 'yan mata da samari 'yan kwalisa.
Ku garzayo titin Ahmadu Bello Way opposite Investment House Bauchi.
Ku zo AIA Bokari Motors.
Domin samun motoci na gari wanda za ku ji daɗin su da ku da iyalanku.